Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labari mai suna Tif da Taya, wanda Miss Sadauki ta wallafa. Ido ya tsira mata cike da tsana yana tambayar kansa a zuci, wace ce ke? Me yasa tun da na shiga zangon balaga kika addabi rayuwata? Jin an banko ƙofa ne ya sa shi barin zancen zucin tare da mai da idonsa kan ƙofar shigowa. Jakariya Ali ne sanye da kayan yaƙi, zanen ya fara kallo kafin ya ce wa Yarima, babu wata nasara dangane da tekun can, amma wai dan Allah me yasa ka damu? Cikin zafin rai ya ce, aljanin mafarki na ce, amma fa ita ce ta cece mu lokacin da mayu suka fara sarrafa tsafi. Jakariya Ali ya faɗa yana kallonsa. Bayan ta yi silar cutar da ni, Ali, na tsani aljanar nan tun ba yau ba. Na fahimci cewa ita ɗin rauni ce a rayuwata. Yarima, a duk lokacin da na ji kana irin waɗannan zantukan, sai na dinga jin cewa kai ma fa tamkar kana ɗauke da ikon prophecy ne. Kafin Yarima Naslam ya kai ga yin magana, wani irin iska mai sanyi ya fara ratso ɗakin yana shigowa. Babu abin da ya motsa sai zanen hoton Naomi, shi ma ɗin cike da abin al'ajabi, yanda bakinta ke ɗan buɗuwa tana murmushi. Zanen fuskar Naomi bai gushe yana murmushi ba suka jiyo sautin wata waƙa wacce Yarima Naslam ne da kansa ya haramta ta saboda kalaman da ta kunsa na tsafi da kuma kirari zuwa ga tawagar dabar mayu da matsafa. Jakariya Ali ne ya yi saurin tsayuwa kusa da windo ta inda ya fi jin sautin na fitowa. Wata makauniyar tsohuwa ya gani a durƙushe riƙe da sanda tana rera waƙar tana wani jinjina kai haɗi da murmushi. Ina ga mun yi baƙuwa ne, ba don haka ba, ai ka haramta rera waƙar nan, Jakariya Ali ya faɗa. Yarima da ya cika yayi fam kamar zai fashe ya ce a kama ta, da wani irin gudu kuwa Jakariya Ali ya fita. Babu jimawa ya sa wasu dakaru guda biyu suka damƙe matar nan tare da kai ta can ɗakin ajiyar masu laifi, ya kuma ba da umarnin a ƙara tsaro sosai. Shi ko Yarima Naslam zanen ya naɗe tare da adana shi a ƙarƙashin filo, sai a lokacin ne kawai ya tuna akwai sallolin da suka hau kansa waɗanda bai yi ba. Tsaki ya ja a fili yana cewa duk sharrin aljanan nan ce. Cikin ikon Allah sai ga Jakariya Ali ya dawo, shine ya taimaka masa zuwa banɗaki ya yi ɗahara haɗi da alwala, sannan ya fito ya soma gabatar da sallolinsa. Bayan ya gama ne mai magani Barham ya ƙara shigowa ya duba shi tare da bashi maganin sha da kuma na shafawa, wanda cikin hukuncin Ubangiji sai ya ƙara jin ƙarfi a jikinsa sosai. Zuwa bayan sallar la'asar zan haɗa maka ruwan magani a bahon wanka sai ka shiga ka yi, amma ina so don Allah ka cire dukkan wani tunani akan yarinyar da ka zana. Barham ya faɗa yana kallonsa. Yarima Naslam ya ɗago manyan idanuwansa masu firgita maza ya ɗora a kan Barham kafin ya ce, Me ka sani game da ita? Barham ya gyara tsayuwarsa kafin ya ce, Ita ɗin ba kamar sauran mutane take ba, an haife ta bayan ɗaukar ran mahaifinta, an raine ta cikin gata da soyayya, sannan kuma an danƙa mata maƙamin prophecy a ranar da mahaifiyarta ta mutu. Wannan dalilin kaɗai ya isa tabbatar maka da iya tunaninta ma kaɗai ba alkhairi ba ne ga sarkin masarautar goben nan. Ban fahimce ka ba, kana nufin ita ɗin annoba ce ga duniya baki ɗaya? A'a, ita ɗin fa shugaba ce, kamar yadda kake kare yankinka, to ita ma haka jininta ke tafarfasa idan aka ce an taɓa ahalin mugaye. Tana da ƙarfin ikon maitar ido, ga kuma baƙar maita ta baki, wadda da za a ce ta tofa yawunta a tekun wani yanki da ba nata ba, to tabbas da ruwan sun haramta saboda tasirin ƙwayoyin cutar da ke ciki. Na yi magana da Jakariya Ali, ya shaida min duk yadda komai ya faru, kuma na tabbatar Sarauniya Naomi ce, saboda abin da na tsinta a yayin yi maka magani. Me fa? Yarima Naslam ya tambaya. Shiru Barham ya yi kafin ya taso ya iso gurin Yarima. Cikin muryar raɗa kamar mai jin tsoro ya ce, Ta jefa maka cutar aini, wato maitar ido. Wannan ne ya hana ka motsi, ya juya maka tunani. Ka manta cewa a filin daga kake har sai da magauta suka yi nasarar harbinka. Zuciyar Naslam ce ta fara tafasa kamar za ta faɗo, yana jin ina ma zai ga Naomi a yanzu, da babu shakka tabbas da hannunsa zai kashe ta. Haka ya danni zuciyarsa, ya yi ƙoƙari sosai wurin mantawa da ita, sai dai kamar abin isimi. Lokacin yin wankan na yi na magani, idanunsa suka fara yi masa gizon yadda ta kafe shi da idanu masu matuƙar girma da kyawu, don tamkar gwal haka suke sheƙi. Jakariya Ali ne ke taimaka masa har ya samu ya shiga ya kwanta cikin bahon wanka. Kamar jira ake yi kuwa wani al'amari ya riske shi, ji yayi kamar an rufe shi baya numfashi kafin ya soma jin wani yanayi wanda samsam ba zai iya misalta irin abin da yake ji ba. Jikinsa ne ya ɗauki wata irin kyarma sakamakon wasu halittu da yake gani dishi-dishi, waɗanda ya yi imani cewa ba mala'iku ba ne. Can kuma ya soma wani abu kamar mafarki, yana tare da Naomi, yana tarayya da ita kamar sauran mafarkansa na baya. Jakariya Ali da ke gefensa tuni ya fahimci abin da ke faruwa.
Muryarsa na ɗan rawa ya kira sunan Yarima Naslam kafin ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan take komai ya tsaya cak. Yarima Naslam ya yi wata irin zabura haɗi da nishi, bakinsa na fitar da baƙin jini. Jakariya Ali ne ya yi hanzarin goge masa jinin kafin ya taimaka masa ya yi wanka. Da ya fito ma shine ya taimaka masa wurin saka masa kaya marasa nauyi kafin kuma a gabatar masa da tafasasshen shayi wanda suke yi kowanne dare. Har ya yi sallolinsa bai dubi kofin shayin ba saboda abin da ke damun ransa. Bayan sallar isha'i ne sarki ya shigo da kansa ya duba shi. "Gobe ka tura dakaru zuwa bakin tekun nan su ƙara binciko min wannan aljanar," Yarima ya faɗa yana wani kawar da kai gefe. Sarki ya ce, "Zan so ka manta da batun yarinyar nan, ka fuskanci sabon al'amarin da ke shirin tunkaro wannan masarautar tamu na Islam. Sanin kanka ne dukkan abin da ya cika naci to babu alkhairi a tattare da shi. Ba tun yau ba kake faɗa min kana yin mafarki da aljana, to ka sani shigowa da ita masarautar nan daidai yake da ruguza dukkan wani ginshiƙi da ka gina tsawon shekaru." Sai kuma ya yi shiru tare da zuwa ya ƙara ɗaukar wani kofi ya zuba masa shayi, sannan ya saka cokali yana juya shi tare da miƙa masa. Ba dan ya so ba ya karɓa ya soma sha. Sai kuma a wannan lokacin ne sarki ya ci gaba da cewa, "Gimbiya Aisha na waje tana jiran fitowarka. Zan so a ce ku daidaita kanku tun a yau don a samu a wuce wurin. Na san daga lokacin da aka ɗaura maka aure shikenan matsalar ka za ta kau." Ambaton sunan Gimbiya Aisha shine ya wanzar masa da nutsuwar zuciya don yana mugun ƙaunarta har cikin ransa saboda ba ƙaramar gudunmawa ta bayar ba wurin haɓaka musulunci a wannan masarauta. A hankali ya sauko daga gadon da yake, sai dai sam ya kasa juriyar tsayuwar, a dole ya koma ya zauna. Cikin ɗan ɗaga murya sarki ya ce, "Ali." Shi kuwa kamar mai jira haka ya buɗe ƙofar ya shigo tare da ƙamewa. "Ka fito da Yarima zuwa waje," ya faɗa tare da ficewa. Jakariya Ali ya ɗauko kujera ya taimaka wa Yarima ya hau ya zauna, sannan ya soma tura shi zuwa can falo wanda ya cika da ahali da kuma aminan arziki. Tun daga nesa suka haɗa idanu da ita, da wani irin mugun sauri ta yi ƙasa da kanta cikin kunya tana yin wani sihirtaccen murmushi. Har aka ƙaraso da Yarima bata ɗago kanta ba, haka aka shiga jera masa sannu yana amsawa amma idanunsa na kanta. "Aisha, zo ki gaishe da Yarima mana, kin wani tsaya wuri guda kina sunne kai kamar ba ke ce a yanzu kika ki cin abinci ba saboda shi." Mahaifinta ya faɗa yana wani murmushi, haka ma duka sauran mutanen wurin fuskar su cike da annuri idan ka cire mahaifiyar Aisha ɗin da take ji kamar ta je ta kama wuyan Yarima ta shaƙe shi har sai ya mutu. Gimbiya Aisha bata ko motsa daga inda take ba, sai da mutanen suka dinga fita zuwa babban falo suka bar su iya su uku, dan inda Yarima yake jakariyarsa Ali na tare da shi, dan gefe kawai ya koma yana kallon su. Shi dai ko kaɗan bai ga dacewar Yarima da ita gimbiyar ba, duk da kuwa cewa ita ɗin kyakkyawa ce tajin ƙarshe. "Amincin Allah ya tabbata ga shugaban gobe," ta farta tana mai takowa inda yake, tana ɗagowa haɗi da yi masa wani kallo mai tsayawa a rai, wanda a can da babu abin da ke matuƙar girgiza Yarima irin kallon nan, amma yanzu sai ya ji samsam bai burge shi ba. Hasali ma murmushin Naomi ya tsinta a fuskarta, da sauri ya limshe idanunsa yana mai amsawa tare da cewa, "Shine baki zo kika duba ni ba tsawon kwana 2 ina kwance ko?" Murya na ɗan rawa ta ce, "Subhanallahi, me ke damun ka Yarima? Ai ban san baka jin daɗin jikinka ba, saboda tun ranar da ka haɗa ni da matan nan nake koya musu karatu, daidai da rana ɗaya ban taɓa leƙowa waje ba." Wani numfashi ya farzar yana mai buɗe idanuwansa ya dube ta. Iliminta yana ɗaya daga cikin abin da yake so a tattare da ita. Ya ce, "Karki damu, ai na samu lafiya ma." Shiru ta yi tana mai ɗagowa ta dube shi. Ita sai yanzu ne ma ta lura cewa akan kujera yake, sai kuma kwakwalwarta ta tariyo mata lokacin shigowar su shi da Jakariya Ali. Kasancewar kwanyarta dama can ba kullum take tafiya daidai ba, shi yasa nema bata fahimci hakan ba. Rikicewa ta yi ta zube a gabansa tare da soma jero masa tambayoyi, wanda kuma in akwai abin da Yarima ya tsana a tare da ita shine yawan tambayoyi da kuma wannan haukan da take yi a duk lokacin da wani abu ya same shi. Da wani irin sauri Jakariya Ali ya matso yana mai dakatar da ita yana cewa, "Dan Allah ke shiru mana." Sai ta ɗago kai ta yi masa kallon tsana saboda tuntuni ta san cewa Ali baya ƙaunarta. Yana yi mata wani mugun kallo ya je ya kama kujerar da Yarima ke zaune ya soma tura shi tare da mayar da shi ɗakinsa. Har Ali zai tafi sai kuma ya dakatar da shi yana mai cewa, "Kai ni wurin matar da aka kama ɗazu." Jakariya Ali ya ce, "Tana da matuƙar hatsari Yarima, da ka bari zuwa gobe insha Allah ka ga lokacin ka ƙara samun ƙarfin jikinka. Mu je dai ka kai ni kawai," ya sake faɗa. Ba dan ya so ba ya tura shi zuwa kurkukun har suka isa ragar da aka killace ta. Tana kwance a dukunkune cikin wani tsohon bargo, hatta kanta a rufe yake, amma hakan bai hana ta ganin Yarima ba. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Barka da zuwa Yariman Musulmai."
Ka sani killace ni a nan ba shi ne maganin matsalar ka ba, hakan ma babban kuskure ne ka tafka. Ko da yake baka san ko ni ɗin wace ce ba, ta ƙara shi faɗa tana yin wani nishi. Sai ga bargon da ta rufe da shi ya yi wani irin sama tare da buɗe ta. Yarima da Jakariya Ali suka kalli yadda bargon ya makale a can sama cikin iska, su duka biyun sun yi imani cewa tsafi ne ta yi, sai dai a yanayin da Rima yake a yanzu ba zai iya ɗaukar wani mataki ba a hannunsa, sai kawai ya sa Jakariya Ali ya juya da shi. A cikin abin da bai wuce kwanaki 3 ba, mulki na ya zaga kowace kusurwar yankinmu. Tuni na yi ƙaurin suna, yayin da kuma gogaggun matsafa daga garuruwan ƙetare ke kawo min tayin aure. Duba da yanayin shekaru na, ina buƙatar abokin rayuwa, musamman don gudanar da mulki yadda ya kamata. Sai dai ko kaɗan babu wanda ya kwanta min a cikin raina. Muna zaune kan kututturen itace ni da Deborah. Sai kuwa ga wata baƙar mujiya ta soma shawagi haɗi da yin wani kuka. Deborah ta furta kalaman tsafi tana mai buɗe tafin hannuwanta, sai mujiyar ta sauko tana mai sakar mata wata takarda, ita kuwa jikinta har rawa yake yi wurin buɗewa. Rubutu ne reras da manyan baƙi. Sai dai haruffan na tsafi ne kuma ba su yi min wuyar karantawa ba. A tare muka kalli juna kafin na miƙe tsaye ina cewa, to a wanne yanki aka kama ta? Bata faɗa ba a cikin wasiƙar tata, amma ina zaton ɗaya daga cikin garuruwan da suka kawo miki tayin aure ne baki amince ba. Shiru na yi ina tunani, kafin kuma na karɓi takardar, ina furta tsafi rubutun ya goge. Sai na soma juya ido, ina yin magana cikin raɗa, rubutun ya soma rubuta kansa, ina gamawa sai na umarci tsuntsuwar ta kai wa mahaifiyar Deborah. Ido na burkicewa suka yi suka koma farare tas, ta haka ne nake iya hango gudun tsuntsuwar tana keta sararin samaniya, tana wuce ƙauyuka, tana shiga wasu garuruwa. Sai dai tana dab da ƙetare wata tutar wani yanki, na ga wata kibiyar haske ta jefe ta, ita kuma ta faɗa a ƙasa. Duk kuma yadda na ƙware a tsafi, ban ƙara shiga na sauran abin da ke faruwa ba. Hankalin Deborah sosai ya tashi saboda ta lura da abin da ya faru. Ko kaɗan ban ga laifinta ba, saboda na san yadda mutum ke ji in mahaifinsa baya tare da shi. Wannan ne yasa na damƙo hannunta tare da yin wani irin kalar tsafi na gushe mata da damuwarta tare da saka mata nutsuwa na danne kuncin da ke cikin zuciyar tata. Idonta da suka kaɗa suka yi jajar na kalla kafin na ce, ki sani cewa babu wani sarki da zai gagare ni. Ki sa a ranki umman ki tuni ta kuɓuta. Muryar na fitar da wani irin amo take cewa, ya ke shugabata, in baki manta ba, a irin haka ne mahaifina ya tarar da wa'adinsa. Silar zaƙulo bincike domin rubuta tarihi ya haɗu da wasu mabiya addini mabambanta suka kashe shi. A ƙarshe sai mahaifiyata ce ta maye gurbinsa domin ci gaba da rubuta littafin kundin binciken duniyar ruhaniya. Tana kawowa nan da zancenta ta ɗan yi shiru kafin ta ci gaba da cewa, ina jin tsoro kar a ce ita ma umma na ajalinta ne ya zo. Kai na girgiza mata ina mai cewa muddin ina raye hakan ba zai taɓa faruwa ba. Rungume ni ta yi tana sauke wata irin ajiyar zuciya, yayin da ni kuma na shiga tunanin hanyar da zan bi na ƙwato umma, saboda a duniyar nan a halin yanzu banda wani masoyi da na fi so da ƙauna sama da Deborah. Cikin hikima na mayar da ita cikin gida, ni kuma na fita zuwa can cikin baƙin jejin garinmu mai cike da aljanu da fatalwoyi. Cikin tafiyar rauni ta masu lalurar kusumbi nake tafiya ana take mun baya, ko kaɗan ban san su wane ne ke take sawuna ba, kuma ban jin tsoro ko fargabar wani abu. A haka na isa bakin wata itaciyar kuka mai zubin halittar mutum, dan tana da baki da hanci. Ina gama daidaita tsayuwata sai kuwa ganyayyaki suka fara zubowa a kaina kamar ana ruwa. Kafin ɗanye ƙwaya ɗaya ya faɗo a gabana, ɗaukar sa na yi tare da tofa yawuna a kai sai na soma juya idanuna. Babu jimawa yawun suka rikida zuwa rubutu, sai a lokacin ne na miƙa wa itaciyar ganyen mai ɗauke da bayanin abin da ya kawo ni nan ɗin. Tafin hannuna na ji ya cika da wasu duwatsu, ina dubawa sai na ga suna sheƙi, akan kowanne dutse an rubuta Carles. Ban yi jinkiri ba na nufi ɗaya daga cikin magudanan ruwa, na je na tsaya ina kallon yadda ruwa ke kwance. Sun nutsu ko motsi ba sa yi. Dutse ɗaya na cilla, ina sauraron yadda ƙararsa ya ratsa ruwan tare da soma yin gudu har zuwa inda nake son ya isa. Ba ɗauki wani dogon lokaci ba wata iska mai sanyi ta soma kaɗawa tana fitar da wani ƙanshi irin na gawa. Can sai ga mata ratso ruwan ta fito, fuskarta ta yi wani irin fari fat, kana ganin ta ka ga matacciya, ga kuma fararen kaya a jikinta. Cike da soyayya na je da gudu na rungume ta, sai dai kamar na damƙi iskar gas. Haka na ji babu wata alamar gangar jiki, da sauri na ja da baya ina kallonta tana wani fitar da murmushi. Wani irin tausayin kaina ne na ji wanda ko ranar mutuwarta ban ji irinsa ba. Me kike buƙata na'o? Don haka take kira na a duk lokacin da take shauƙi ko kuma take son isar min da ƙaunar da zuciyarta ke kumshe da ita.
Ma, shikenan ba zan ƙara jin taushin gangar jikinki ba? Ita ce tambayar da na yi mata madadin na sanar da ita matsalar da ta kawo ni gare ta. Ta ce, Naomi, a zangon da nake na fita daga sawun duniyar bil'adama, na koma cikin duniyar matattu, ki kira ni da ruhi kai tsaye. Kallonta na yi, tabbas ita ɗin ruhi ce kamar yadda ta faɗa ɗin. Na kai hannuna na shafi kumatuna da nake jin wani damshi-damshi wanda na yi imanin cewa ruwan hawaye ne. Muryata na ɗan rawa na ce, mahaifiyar Deborah ta faɗa hannun mugaye, shine nake sanin ta yaya zan cece ta. Babu buƙatar yin haka, saboda ita ɗin ba kanwar lasa ba ce, za ta iya fitar da kanta. Kar ki wani damu kanki, kin ji ko? Ma ta faɗa tana murmusawa. Na ce, amma kuma ita ce da kanta ta aiko da takarda domin a sanar da mu. Ta yi haka ne domin ku ci gaba da rubuta littafin bayanai, ba wai don kawo mata agaji ba. Ki sanar da Deborah cewa lokaci yayi da ita ma za ta ɗauki muƙaminta na rubuta tarihi kamar yadda mahaifinta ya karɓa a gurin mahaifinsa, ita kuma mahaifiyarta ta karɓa a gurin mahaifiyarta. Yanzu kuma ƙaddarar littafin tarihi ta dawo hannunta. Mana gama furta haka sai ta soma nutsewa cikin ruwa, haskenta na tarwatsewa haɗi da disashewa a gaban ido na taɓa taɓat. Na lumshe idanuna ina mai furta kalaman tsafi tare da buɗe su, a nan ne kuma na tsinci kaina a cikin ɗaki. Deborah na kwance amma ba bacci take yi ba, kallo na ta yi kafin a taƙaice na sanar da ita abin da ma ta shaida min. Da wani irin sauri ta miƙe ta zauna tana kallo na, can kuma ta soma furzo da wani irin furuci, sai na ji tsafin da take yi ba irin nawa ba ne, yana da bambanci, kamar yadda Hausar wani gari ba ɗaya take da ta wani garin ba. Babu jimawa sai muka soma jiyo kukan jemage yana wani tsalashe kamar zai fasa gidan. A tare muka fita, nan muka yi gam da katar da wani baƙin jemage baƙiƙirin da shi, ga kuma wani irin girma na ban mamaki. Kan kafafunsa ya sauka bayan ya cillo wani tsohon littafi ya dira a tafukan hannun Deborah. Kallo ɗaya na yi masa, na fahimci cewa shi ne wanda aka wakilta domin tsare littafin ya bashi kariya. A hankali ya soma yin tsalle har ya isa gurin Deborah. Babban farcenta na kafar hagu ya kama ya fasa shi tare da soma shan jininta irin sosai ɗin nan, don har sai da ta soma yin wani irin haske irin na rashin jini, amma ko kaɗan ban yi yunƙurin tsare da shi ba har sai da ya gama sha sannan ya tashi sama. Sai dai bai yi wani nisa ba ya ɓace ɓace. Sai a lokacin ne na je na kama ta, na ja ta zuwa ciki na zaunar da ita. Magani na ɗauko na soma rufe mata yatsanta da shi wanda har yanzu yake ɗigar da jini. Ki kwanta ki huta, na san kin gaji kin ji ko? Na furta ina kallonta. Ki soma karanta littafin kafin ni na karanta miki, ta furta tare da miƙo min shi. Kamar ba zan karɓa ba, sai kuma na kai hannuna na karɓi littafin na ajiye a gefe. Ido ta limshe ta soma yin bacci mai kama da mutuwa, wanda na yi imanin cewa a cikinsa ne za a miƙa mata wasu asirai da kuma fawar kariyar kai da kuma ta abin da aka damƙa mata amanarsa. A cikin wannan daren ne na soma karanta littafin tarihi wanda ya ƙunshi rayuwar jarumai da kuma irin gwagwarmayar da suka yi fama a kai. Na samu sirrika da yawa na yaƙi da kuma yadda ake sarrafa maita ta sigogi daban-daban. Wannan littafi ya ƙara saka wa zuciyata cewa duk inda babu magic to lallai babu rayuwa mai inganci. Magic shine komai na duniya, a cikinsa ne zaka samu ‘yanci da kuma gata. Rufe shi na yi tare da raɓawa gefen Deborah na kwanta, ina limshe idanuna na soma jin wani irin motsi a cikin kunne na tamkar ƙwaro na tafiya. Ƙara nutsuwa na yi sai na soma jin tamkar ana yi min magana, amma ta ina ban sani ba. Ji na yi ana danne ni ana saukar min nauyi, na furzar da huci mai zafi jin wasu kalmomi daga wata murya da ban san mamallakinta ba. A duk inda kike a faɗin duniyar nan sai na nemo ki, ni ne nan zan kashe ki da hannuna, ƙaramar matsafiya, muguwa mai idanun macijiya. Muryar namiji ce, amma ban san wane ne ba, sannan ban fahimci abin da yake nufi ba, har ya ƙara yin wani furucin, ina ma a ce Annabi Suleiman bai yi wafati ba, da na roƙi alfarmarsa ya tara rundunar aljanu su gana miki azabar da tafi ƙarfin tsafinki. Saurin buɗe idanuna na yi, ina mai tambayar kaina, wane ne kuma Annabi Sulaimanu? Sai dai ban da amsar wannan tambaya. Idan akwai wanda zai faɗa mun to bai wuce Deborah ba. Wannan ne yasa na kasa haƙuri na kai hannu na shafi fuskarta. Ta buɗe idonta tar a kaina, sai dai babu ɗigon baƙi a cikinsu, da alama har yanzu bata dawo daga balaguran ruhi ba. Wane ne Annabi Sulaiman? Na tambaye ta. Idanunta ne suka dawo normal, nan take ta tashi zaune ta bani amsa da cewa ya kasance ɗa ga Annabi Dawud. Shi ma kuma annabin Ubangijin Ka'aba ne, yana da matuƙar fawa don a tarihin annabawa shi ne kaɗai ya mulki mutane da kuma aljanu, sannan kuma yana iya yin magana da dabbobi da kuma jarirai waɗanda bakinsu bai buɗe ba. Ya yi mulki cikin hikima da adalci ga al'ummarsa.
Zuciyata ce na ji tana wani irin bugawa na jin bayanan da Deborah take yi min. Kamar mai tsoron sake jin wata buwayar na ce, "Amma me annabin ke nufi?" "Mutum mai isar da wahayi daga Ubangijin Ka'aba zuwa ga al'umma," ta bani amsa kai tsaye. Ban ce mata komai ba, sai tashi da na yi na fito waje ina kallon taurari ina kuma juya kalamanta. Ƙofar gidan na ji ana bugawa, na je na buɗe, sai na ga gungun matsafan garin ne, da alamu sun fito maitar dare ne suka biyo wurina. "Ranki shi daɗe, mun samu baƙuwar fuska a yankin nan, wani mutum ne maharbi, mun tsince shi a wata gona yana bacci, mun ɗaure shi da dukkan wata igiyar tsafi, amma ya ƙi yin tasiri a kansa saboda girman tsafinsa. Wannan dalili ne ya sa muka zo zuwa gare ki," ɗaya daga cikinsu ne ya faɗa yana kallo na. Raina a mugun ɓace na ce, "Me yasa ba ku kashe shi ba?" Kallon juna suka yi kafin wani kuma daga cikinsu ya ce, "Kamar dai yadda ya faɗa miki ɗin ne, tsafinsa na da matuƙar ƙarfi, ga dukkan alamu mutum ne na daban ko a duniyar rauhaniya." Ban ce komai ba, na yi gaba a fusace yayin da su kuma suka take min baya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ƙaunar ki ba da wasa ba.